Maulidin Sayyida Fatima alaiha salam na bana ya zo da sabon salon. A wannan karo an kwashe mako guda ana gudanar da sha'anoni daban-daban. Events ɗin da aka gudanar sun haɗa da wasan athletics na yara, yawon buɗe ido na matasa da kuma wasan ƙwallon ƙafa na sada zumunta tsakanin tim ɗin Harisawa da ɗayan tim na cikin gari. Daga ciki akwai damar da aka ba sha'iran gwagwarmaya, inda kowannensu ya baje kolin fasahar shi wajen fitar da martaba da matsayin 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Har wala yau an gabatar da musabaƙar makarantun Fudiyya wanda ya ƙunshi ƙira'a da tambayoyi a kan fannonin fiƙihu, aƙa'id da sira. Da aka fara zaman makon kuwa, malamai da dama sun fa'idantar da al'umma kan tarihin rayuwar Sayyida Zahra alaiha salam. Muzaharar da aka gabatar ta ƙayatar sosai, inda ta ƙunshi 'yan tamsiliyan ƙabilu, 'yan makarantu, mawaƙa, 'yan fareti, gami da burazu da sistoci. Duk a cikin sahu ɗauke da tutoci ana rera waƙoƙi da slogan na yabon 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malama Hadiza Musa Agege, Amira ta da'irar Zuru da kewaye, ta gabatar da hira da Zuru Media. Da take bayani kan makasudin muzaharar, ta ce suna nuna ma duniya ne wannan rana ita ce ranar matan duniya, don zuwan Sayyida Fatima alaiha salam shi ya ba mata 'yanci. Sannan ta ci gaba da cewa zuwan Nana Zahara ya kawo ƙarshe, ya kawo haske wanda ya canza tunanin yadda duniya ke kallon mace. Da take ansa tambaya akan saƙon da suke isar ma al'umma, sai ta ce:
Musulmi saƙo da cewa lallai ne al'umma su fahimci cewa dama ita duniya an yi ta ne gaba ɗaya domin mahaihin Sayyida Fatima salamullahi ala ita ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa. Saboda haka na muna isa mu al'umman duniya sako da cewa su fahimci wace ce Sayyida Fatima, sannan su fahimci wane ne mahaihinta, su fahimci wane ne mijinta da ƴaƴayenta da kuma jikokinta har zuwa Imam Qa'im ajjalallahu ta'ala.
Da yake jawabin rufe muzaharar, wakilin 'yan uwa na garin Zuru, Sheikh Sani Abdullahi, ya ce Sayyida alaihissalam ramzi ce da ta nuna 'yancin matan duniya. Ya ci gaba da cewa Fatima alaihissalam ta zo ne a sadda mace ba ta da wata kima a idon duniya, don ana haɗa ta a cikin tarkacen gado kuma ana binne ta da ranta don gudun ta girma ta yi abin kunya. Malam ya ci gaba da cewa cikin hikimar Ubangiji sai ya kasantar da mace a matsayin magajiya ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma rayuwar da manzon Allah ya yi da ita gami da gudunmuwar ta cikin addini kawai ta ishi bayani. Da dare kuwa Malam Mustapha Umar Baba ne ya ƙayata maulidin da majalisi na waƙoƙin yabon na Fatima alaihissalam, inda ɗaruruwan mutane suka taru suna sauraro a cikin shauƙi da nishaɗi. A ranar Hatama an yi gagarumin program a ɗakin taro na Unity Town Hall, inda ɗimbin jama'a suka halarta. Malam Mustapha Umar ne ya fara buɗewa da waƙoƙin Sayyida alaihissalam, sannan aka gabatar da 'yan tamsiliya. Malamai sun gudanar da ƙasidu, an bayar da kyaututtuka, musabaka, aka rufe majalisi cikin murna da fatan Allah ya maimaita. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Agege, Almizan TV, daga Zuru ta jihar Kebbi.